أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu, na mana gaisuwa irin ta addinin musulunci a yau 7 ga watan Jumadal Saniya da shekara ta 1442, daidai da 24, abuwan 23 ga watan Janairu na shekara ta 2021 miladiya. A cikin wannan a majalisi namu na darasin Mahadawiya, wannan shine kashi na 16. Sannan idan yan uwa za su tuna, saboda yadda bahasinmu ya ɗauki salo na jingina da ruwayoyi da yawa da kuma abubuwan da za su zo da yadda waɗannan ruwayoyi su suka yi tasiri musamman akan abin da ya shafi bambance-bambancen da ke akwai ba kawai a tsakanin Shi'a da Ahlus Sunna dangane da abin da ya shafi aƙidar Mahadawiya ba, hatta tsakanin Ahlus Sunna su kansu da kuma tsakanin yan Shi'a, yadda suka samu saɓani akan wasu rassa na imani da Almahadi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Da haka yana da kyau a san yadda yan Shi'a suke mu'amala da hadisi ko da a cikin sassarfa ne. Sannan kuma manufa ta biyu, kamar yadda muka faɗa, saboda yadda ake ƙoƙarin sanya shubuha a cikin zukatan al'ummar musulmi na cewa 'yan Shi'a kamar suna da al'adan ƙarya a hadisi, wanda wannan zance ne Ibn Taymiyyah ya kirkira karnonin tsakiya, kuma 'yan makarantar Ibn Taymiyyah sun fi kowa ya da irin wannan tunane-tunane. To sai ya zamanto irin wannan darasin zai yi muhimmanci sosai wurin nuna mai musamman 'yan uwa na nan ɓangaren waɗanda ba su da masaniya mai yawa akan Shi'awa, balle abin da ya shafi hadisi, su fahimci cewa ga irin yadda abokanan zamansu 'yan Shi'a, waɗanda wasu 'ya'yansu ne, wasu 'yan uwansu ne, wasu iyayensu ne, wasu kuma abokan zaman ƙasa ne, suke mu'amala da hadisin manzon Allah. Wannan na ce insha Allah zan yi ƙoƙarin taƙaice shi a zaman maki guda uku. A zaman farko wanda ya gabata shine ƙoƙarin sanya hannu a kan menene hadisi da kuma matsayinsa da mahimmancin shi, wanda Shi'a da Sunna ba su da saɓani akan haka, da kasancewar shi na biyu daga asasan ɗaukan shari'a a gurin su gaba ɗaya. Su ma yan Shi'a ba su da, su ma yan Shi'a haka suke kallo kamar yadda Ahlus Sunna suke kallo. Abu na uku, kasancewar shi hujja a wurin duka abin da aka yi imani da shi, wato yana samar da, yana zama hujja a wurin duka ɓangarorin guda biyu. Shi'a suna ɗaukan shi a hujja, haka Ahlus Sunna suna ɗaukan shi a hujja akan duk abin da ya shafi addini a wajen su. Abu na uku, yadda ilimin tantance shi ya samu karbuwa da ƙarfafa a gurin duka ɓangarorin guda biyu, tare da cewa suna da bambance-bambancen lokaci kamar yadda saɓanin zai nuna. Abu na huɗu, akwai littattafai waɗanda suka fi inganci ta fuskar yadda da karbuwa a gurinsu. To duk waɗannan abubuwa ne da a wurin ɓangarorin biyu, a wurin ɓangaren 'yan sunna akwai Sitta Sihat, akwai wurin 'yan Shi'a akwai wasu littattafai alal aƙalla guda huɗu wanda ake kira Kutubul Arba, waɗanda suke karɓaɓɓu. To amma menene ya bambanta a tsakaninsu shine su 'yan uwayen sunna sun fuskanci matsalar dawwana hadisan a gurinsu, ta inda wasu halifofi ko kuma halifofin da suke ganin cewa sun isa su Sa baki a maganan addini, kuma zancen su ya zama karɓaɓɓe ne ta kowace fuska kuma ta kowane hali. Ba su dawwana hadisi ba, sun sama takunkumin dawwana hadisin manzon Allah da ruwayar hadisin manzon Allah a tsawon tarihi. Yan Shi'a ba su yadda da wannan ba, don haka ba su yi mu'amala da wannan takunkumi ba kwata-kwata, ba su yi imani da shi a matsayin shar'antaccen abu ba. Abu na biyu, wannan ɗin shine ya haifar da yan 'yan sunna daga lokacin da Umar bin Abdulaziz a shekara ta 99 bayan hijira ya ɗauke takunkumin dawwana hadisi, hadisan ƙarya suka fara bayyana a wurinsu. To sai zamanto 'yan sunna sun buƙaci tantance hadisi cikin gaggawa. Saboda haka nan sai zamanto sun sanya ƙa'idojin tace hadisi da tantance hadisi a wannan lokacin. Alhali 'yan Shi'a suna da ƙa'idoji na asasai tun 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 tuni kafin su, tun lokacin Amirul Mu'minin alaihi salam suna da ƙa'idoji wanda suka tantance hadisai, duk da wayannan ƙa'idoji ɗin takaitattu ne. Abu na uku, ya zamanto wato saɓani kenan nake sance babba. Na uku shine yan uwa yan sunna sun zama tun ƙarni na biyu suke da wayannan ƙa'idoji suka yawaita a gurinsu kuma suka bunƙasa. A ƙarshen ƙarni na biyu suna da littattafai guda shida sanannu. Yan Shi'a, kasancewar akwai ma'asumai alaihimussalam waɗanda suke a tsakanin su, suka yi imani da su har zuwa wayannan karnonin, sai zamanta su ba su buƙaci ƙarfafa wayannan hanyoyi na tantance hadisai da kuma yin littattafai da dogara da littattafai a wannan lokacin ba. Saboda haka nan sai a ƙarni na huɗu sai kuma a buƙatar haka ta taso daga gurin su. Duk da haka suna da abin da ake kira usul, wanda su ne suke dogaro da su, ana kiransu usulul arba'amiya, da mun yi magana da su. To za a iya gane mahimmancin hadisai ta wannan ɓangarorin ta fuskan abubuwan da aka dace da abubuwan da aka saba idan aka ɗauki waɗannan musalsali guda hurhudu da na kawo nan, da aka dace din da kuma inda aka saba. To a zaman da ya gabata har ila yau na yi bayani akan abin da ya shafi taksimin hadisai a ilimin hadisi da fuskokin da ake rarraba hadisai din. To sannan sai na zo kasawa na huɗu wanda bai taƙaita da wani wata mazhaba ban da wata ba, bai ta'allaka kai da wani asasi ban da wani ba, ya kawai ta'allaka ne da karbuwan hadisi da rashin karbuwansa da wurin mu'amala da hadisi, da yadda kuma yake da tasiri a gurin duka. Shine mu muna da kashi guda huɗu: hadisi sahihi, yan uwa sunna ma suna da shi, guda uku ne a gurin su. Saboda haka na yi ta'arifin shi a wurin yan uwa suna taƙaice, sannan na yi ta'arifin hadisi sahihi a wurin yan uwa a mabiya mazhabin Ahlul Baiti da kuma kashe-kashen shi guda uku, da kuma hadisul hasan wanda shine mai martaba na biyu a wurin yan uwa sunna da wurin yan uwa Shi'a, da kuma hadisi na uku wanda ya takaita da mabiya Shi'a kadai, shine hadisul muwassaq. To shi ma da kashe-kashensa kaman hasani da sahihi zuwa gida uku. To su kuma yan uwa suna wannan kashin na uku shine wanda zan tashi a yau, na ce zan karkara magana a kansa. Idan na karkara magana a kansa, sannan sai kuma in shiga bayani akan yadda yan uwa mabiya mazhabin Shi'a suke tantance ruwaya har suke ɗaukar ingantacciya daga gurinta. Shi wannan ko shine hadisi da ifi, shine kashi na huɗu wurin mabiya Shi'a ta fuskar kasa hadisi, ta fuskar karɓansa da kuma mu'amala da shi ba tare da la'akari da asasan guda uku da na faɗa a baya ba. Shine kuma kashi na uku a wurin yan uwa sunna. Hadisi da'ifi yana ɗaya daga cikin manyan rabe-raben nan na asasi wanda muke cewa akwai hadisi hasani, akwai hadisi sahihi, akwai hasani, akwai muwassaqi. To da'ifi a wurin yan Shi'a kenan guda huɗu, a wurin yan sunna kuma shine kashi na uku daga manya-manyan kashe-kashen hadisi: sahihi, hasani da da'ifi. To shine hadisi ko kuma ruwaya wadda sharuɗan saha ko sharuɗan kyautata suka faɗi daga gare shi, kamar yadda ke a wurin yan sunna suka ce shine huwal hadith ko kuma ar-ruwaya allati Tasqutu minha shurut sihhati aw al-husn, shine hadisin da sharuɗan inganci ya faɗa a cikinsa ko kuma ingancin sharuɗan al-husn, nagarta, a ce hadisi ne hasani, ko kuma hadisin da aka rasa shi ma daga cikin shi sharuɗin inganci ko sharuɗin husni ko sharuɗin wasaƙa, kamar yadda yake a wurin Shi'a. To menene hukuncin sa wurin yan Shi'a da wurin yan sunna? Shine wasu suna ganin ba za a yi aiki da hadisi da'ifi ba sai a wasu wurare na musamman wanda daga wata mazhaba zuwa wata mazhaba an saba. Mu wanda haka nan daga wani mabna zuwa wani mabna, wanda zan yi ishara insha Allah cewa majinginai da madogarai na malamai sun sassaba a ilimin hadisi, kamar yadda yake a wurin Ahlus sunna da irin tsarin su, to mu ma a wurin mu da irin tsarin mabiya Ahlul Bait alaihi salam. Dan haka nan zaka tarar da cewa ilimin hadisi, musamman ta fuskar wannan, ta fuskar karbuwa da rashin karbuwa, to yana samun saɓani tsakanin wannan malami da wancan malami. Kasancewan kofofin ijtihadi da ɗaukan hukunce-hukunce na shari'a a buɗe suke a gurin mu a babun furu'a, a wurin yan uwa Ahlus sunna an rufe su. Saboda haka nan mun fi su bunƙasa da bincike akan ilimin hadisi. Wato shi yan Shi'a kenan sun fi Ahlus sunna nazari da yawa kan ilimin hadisi, na saboda mabani din na wayannan marajai. A lokacin Gaibatul Kubra, wakilan Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif su ne nuwabul amma, su ne faqihai wanda ya ce a ɗauki su ne hujjojin shi a kan talikai, shi kuma shine hujjar Allah. To saboda haka ya koma da talikai zuwa duk marja'in da ya cika sharaɗi kaza da kaza da kaza, ɗauki hukunci a gurinsa, a koma wurin shi a ɗauki ma'arif na addini, musamman abin da ya shafi hukunce-hukuncen furu'a. To sai ya zamanto waɗannan ɗin a kowane zamani a tsawon wannan gaiba ɗin wadda har yanzu muna cikinta, akwai maraji'ai waɗanda su ne suke da ikon su fayyace da tantance abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'a, shi kuma wanda bai kai su ba ya koma zuwa gare su. To akwai cibiyoyin ilimi, akwai a Qum, akwai a Najaf, waɗanda za a samu wannan maraji'ai ɗin a nan suke raye, daga nan kuma suke shayar da mu a maɓuɓɓugansu masu albarka. To da haka nan kowane malami ka je ka ɗauka za ka ga shi ba muƙalladi ba ne, hatta ilimin hadisi ba taƙalidi da wasu yake ba. Saboda haka yana la'akari da hujjojin da magabata suka tafi a kai idan har sun yi bincike akan wata mabna daga cikin mabani. To idan wannan a awansa da irin fahimtansa da ayoyin Alkur'ani da hadisai da sauran majinginai na ɗaukan shari'a wanda shari'an ta yadda da su, idan ya dace da wannan malami sai ya dace, sai ya ɗauki, sai ya fitar da fatawa kan asasin ya isa zuwa ga natija ne, ba kan asasin wancan malamin ya faɗa ba. Don haka nan ƙofar nazari ma, wanda shine ma'anar ijtihadi, da bin diddigi da bincike ga wanda ya cika sharuɗa, a buɗe take a gurinmu. To wannan yana shafan ilimin hadisi. Saboda haka nan kasancewan shine na biyu, sunna ita ce na biyu na ɗaukan na mabubbugan shari'a a gurin duka ɓangarorin, haka nan a wurin Shi'a al'amarin yake. To za ka ga bincike-binciken hadisi ta fuskar tausikin isnadi da ta fuskan fayyace ma'ana, duka guda biyun, wa'annan bincike-bincike din ana samun mabani wa'anda suke mabambanta da majinginai da madogarai waɗanda wani lokaci suna sabawa daga wani marja'i zuwa wani. Da haka nan wurin mu'amala da hadisi da'ifi ma wannan din ana iya samun haka. Don haka nan a cikin encyclopedia da nake karatu, Wiki Shi'a, za mu ga yana faɗin cewa lam yakhtalif a'lamu Shi'a wa sunna fi ta'rif al-hadith ad-da'if. A magabatan Shi'a da sunna ba su saba ba wurin ta'arifin hadisin da'ifi. Wa nuqtatul khilaf bainahum, nuktar saɓani a tsakanin su, fi itibar shurut al-hadith al-muwaththaq min adamihi, shine wajen la'akari da sharuɗan hadisi muwassaki da rashin la'akari da shi. Wa zalika raji'un li yakuna Shi'a, wannan yana komawa kenan li kauni Shi'a tusannif al-hadisa tasnifan amma ila arba'ati asnafin, da yanda Shi'a suna sannafa hadisi da kasa hadisai gamamman kashi zuwa gida huɗu.
Su ne waɗanda muka ambata. Amma Ahlus sunna fa yusannifuna al-haditha ila salasati asnafin. Amma su ko Ahlus sunna suna sannafa hadisai zuwa kashi uku ga mamma. Wa alaihi fa shi'ati atabiruna al-hadith ad-da'if, kenan ashe shi'a suna ɗaukan hadisi da'ifi huwa allazi yaftaqidu li shurut al-asnaf ath-thalathati as-sahih wal hasan wal muwaffaq, shine duka hadisin da ya rasa sharuɗa, ya rasa sharuɗan sunfofin nan guda uku na sahihi da hasani da muwassaki. Wa sunna ya'tabiruna ad-da'ifa, alhali Ahlus sunna suna ɗaukan da'ifi huwa allazi, shine wanda yaftaqidu li shurut as-sihhati wal hasani, wanda ya rasa sharuɗan inganci da sharuɗan husni a wurin su yan uwan sunna kenan. Amma a wurin yan shi'a idan ka ɗauki a Sheikh Mamakani, wanda mun ba da hujja a baya a kansa da kuma littafinsa, za mu ga yana sanar da idan muka ɗauki Almamakani a cikin ta'arifinsa da littafinsa, yana sanar da littafinsa Miqbasul Hidaya, mujalladi na 1, shafi na 146, a shahid sani a cikin bidayatu ilmin diraya, al-bidayatu fi ilmin diraya, shafi na 24, suna duka bayyana wannan hadisi da ifi da wurin da cewa malam tajma fihi ko kuma malam tashtama fihi shurut al-aqsam thalatha, wato shine hadisin da sharɗan wannan kashe-kashe guda uku nan ba su cika a cikin sa ba, shine hadisi sahihi da hasani da mawsagi. Bayan ishtamalat tariquhu ala majruhin, ta yaya kenan wannan zai bayyana kamar hanyarsa ya zamanto ya ƙunshi wani majruhi bil fusqi, wanda aka raunata majruhi a nan wurin da ma'anan ajarhi, wanda aka tuhuma bil fusqi da fasikanci wani hauhi da makamancin wani fasikanci, aw ala majhulin, ko kuma cikin jerin silsilarsa sai ya zamanto akwai wani wanda yake majhulul hali ne, wanda halinsa ba a sani ba, aw ma duna zalika, ko kuma abin da ke ƙasa da haka, kal wada'i, kamar wanda aka san shi da wada'in a hadisi. Wannan shine abin da wayannan malamai guda biyu suka faɗa dangane da hadisul ta'arifi dangane da hadisi da'ifi. Idan ka ɗauki ka koma zuwa ga Mamakani har ila yau, kamar yadda wasu suka rawaito daga gurin shi, za ka ga akwai maganar da shi yake faɗi. Afwan, mun dawo wurin Ahlus sunna. Ibn Salah shi kuma yana da zance a cikin Ma'arfata Ilmul Hadith, shafi na 111 zuwa na 112, yana da wata magana wanda yake nuna ta'arifin da'ifi a gurin su. Babu laifi mu dan faɗe shi ko da shi ne kadai. Kullu hadithin lam tajtama fihi sifatul hadisi sahihi wala sifatul hadisi al-hasan al-mazkurat, duk wani hadisi wanda a cikin shi sifofin hadisi ingantacce bai bayyana ba, haka nan hadisi hasani bai bayyana ba. To haka nan aka rawaito daga gare shi a cikin wancan littafi. Haka nan Ibn Jama'a ma ya fitar a cikin Al-Manhal Rawi, yana faɗi a cikin shafi na 38, wasu na cewa Al-Manhal Rawi, wasu na cewa Al-Minhal Rawi, shafi na 38. To yanzu sai mu kalli shin yana da hujja shi, yana da kashe-kashe ko bai da kashe-kashe da darajoji da kashe-kashensa. Yana cewa da hadisi aw khabar da'if, hadisi ko kuma khabari da'ifi, wato wanda ake kira raunan hadisi, yana da darajat inda shi'atu sunna, wurin shi'a da wurin sunna duka yana da darajoji, ma'ana da matakai wanda wani na saman wani. Waqad yatafawatu hasar darajatihi aqsamuhu bainahum, Ana iya samun bambanci tsakanin killace darajojinsa da kashe-kashensa tsakanin Shi'a da Sunna, illa anna hunaka jumlatun kabiratun min al-mar'ati wal mushtarakati bainahum. Sai dai akwai kuma abin da zaka iya gane al'amari ne mushtaraki. Mu haka ke koya mana ilimi, yan uwa. Wato da dama daga cikin masail na ilimi, ilmomi na aqida, na furu'a, na usul, na hatta ilmin diraya, muna da mushtarakat. Wato ba a koya mana shi sungul haka nan ka tafi baka ba tare da ka san abin da ɗaya ɓangare yake faɗa ba. Ɗaya daga cikin khususiyat na koyon ilimi kenan a wurin yan Shi'a, suna koyon ilimin shi'ancin su ne komai zurfin wannan ilimi, tare da gefe kuma da yan uwa a Ahlus Sunna da abin da suka tafi a kai. Duk da abin da ake karanta na yan Shi'a ya fi zurfi, to amma da ɗalibi yana ana yaye shi alhali ya san wani abu wanda yake jigo ne akan ilmomin Ahlus Sunna. Wannan haka ake koya mana ilimi. Don haka nan za ma ka tarar da cewa a wasu lamurra din ana ƙoƙarin ya zama maimakon istilahohi su bambanta a rudar, sai a yi istilahi ɗaya. Kamar wannan takasima ɗin, za ka tarar da cewa muna ƙoƙarin ya zamanto an haɗe istilahohin su zama ɗaya, sai ya zamanto wurin fassara su a nan ake samun bambanci. Idan ya zamanto wannan istilahi ɗin, ma'anar abin da aka tafi a kai da ma'anar abin da wani ɓangare ya tafi a kai yana da wurare da aka daddace, to sai a haɗe a istilahi. Malaman Shi'a da yawa sun yi haka nan, sai a haɗe a istilahi guda ɗaya, in ya so sai a yi tarkizi akan wuraren da aka dace da inda aka saba, kamar yadda farkon wannan darasi muka yi ƙoƙarin mu nuna. Sannan malaman mu sun yi ƙoƙari sai rubuce rubuce akan fiqhul muqarana. Ta za ga akwai al-Khilaf na Sheikh Tusi, mujalladi 5, ina da su. Za ga akwai ar-Risala na Sheikh fil fiqh al-muqaran na Allamatul Hilli. Za ga akwai fiqh al-muqaran na Ibrahim Jannati. Zaka ga. Sannan akwai usulul muqaran na Sayyid al-Hakim. To zaka tarar cewa banda ma fadar ra'ayoyin shi sunna da zaka ga muna yi da yawa, mazahibus sunniya a fiqhu ko kuma ra'ayoyinsa a aqida, to za ka ga akwai littattafai ma na saɓani, kitab kutubul khilaf da aka ke da wanda ƴan uwan sunna suna yin nasu, amma kan abin da ya shafi mazhabobi huɗu na fiqh, kaman littafin fiqh ala mazahib al-arba'a na Aljazari. To amma ba su kai yan Shi'a yin haka ba. Akwai waɗanda suke mafakkirai ne, musamman daga cikin malaman Azhar mukhlisai, waɗanda suke ta ƙoƙarin samar da haɗin kai. To za ga Sheikh Said Sabiq a cikin littafin sa Fiqh Sunna yana ƙoƙarin kawo ra'ayin yan Imamiyya. Wannan wani abun godewa ne, wato akwai malamai da yawa wanda suke da wannan tunanin aka. To kasancewan akwai wasu bangarori waɗanda suke son a hukunta yan Shi'a fita daga musulunci gaba ɗaya, wayannan kuma a shekarun baya bayan nan sun samu arziki da yawa, saboda haka suna da sanadarori kuma sun kusan mamaye maganar addini gaba ɗaya na Ahlus Sunna, duk da baya baya suka zo. To sun irin waɗannan sun ƙoƙari su rabe kuma da hadisai sosan gaske da ilimin hadisi, ta yanda suke karantar da mutanen su wayannan ilmumuka don su cusa musu ra'ayoyi, wanda kuma su ne suke yawan wa'azozi yau a cikinmu. To za ka tarar da cewa su ne suke ta ƙoƙarin irin wannan ɓangaren na musulmi, su suke ƙoƙarin su ɓoye wancan ko su kuskurantar da irin wancan tafiya din. Amma duk da haka nan ilimi ba kayan kowa ba ne, kuma akwai yan Shi'a a ko'ina suna ƙoƙarin su ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu. A wurin yan Shi'a, in muka ɗauki hadisi da'ifi, bayan na faɗi gamammiyar magana dangane da darajojin da karkashe-karkashen hadisai da'ifi, a wurin yan Shi'a a Shahidu Thani yana faɗin abin da yake cewa wa darajatuhu, ay darajatu hadisu da'if, ma'ana darajojinsa. Na ce darajojinsa, ma'ana wani na kan wani kenan, kasami ne amma wanda yake da martaba, wani na saman wani, mutafawutatun, wato sun sassaba da juna, bi hasabi bu'dihi an shurut as-sihha, daidai gwargwadon nisantar irin hadisin da'ifi daga sharadin siha. In za ka ƙara bayani a nan kamar yadda malama ayi suke faɗi, ko kuma da sharaɗin sah Kyau kaman husn, ko kuma da sharaɗin muwassaqi din. Shi yasa shi taƙaice shi, shi yake cewa kama tatafawatu darajatu sahihi wa akhawaihi, kaman yadda martabar hadisi sahihi da ƴan uwansa guda biyu, al-hasan wal muwassaq, suke da saɓani na daraja, wato mataki mataki, bi haisu tumakkinuhu min awsafihi, ta yadda wannan din zai iya bashi dama ta fuskar sufofinsa, wa kasiran ma, ta fuskar sufofinsa, wanda wa kasiran ma yutlaqu ad-da'ifu ala riwayat al-majruh khassatan. Amma fa sotari ana yin itlaqin hadisi da'ifi, amma ana nufin hadisin da yake majruhi ne musamman. Wato kamar yadda na faɗa dangane da sahihi, wala Allah cikin ishara ne. Wani lokaci ana cewa sahihi, na ce akan ce sahihi a zaman da ya gabata, ana nufin hadisi wanda yake da ma'anar lugha, ma'ana kawai a ce sahihin hadisi. Amma abin da ake nufi da sahihin hadisi ba sahihi na ilimi ta fuskan kallon isnadi da sharuɗan isnadi ba, ana nufin kawai karɓaɓɓe. Wannan hadisi ne an karɓe shi, ko da ko hadisi ne da'ifi amma karɓaɓɓe ne, an yarda da shi, sai a ce sahihin hadisi cikin magana. Abin da muke faɗa da fatar baki a lokacin laccoci, a lokacin wa'azuzzuka, da lokacin maganganun mu ne yau da gobe, da lokacin tattaunawa da saɓani, duka irin wayannan lokutan sukan iya bambanta da istilahohin ilimi. Wato ba dukan kalmomin mu ne suke zuwa da istilahohin ilimi ba. To mukan yi amfani da kalmar sahihi, amma ba ma nufin da ma'anan istilahi. To haka nan ma da'ifi, mukan yi amfani da kalmar da'ifi, ba muna nufin ma'anan istilahi ba, muna nufin kawai ba karɓaɓɓe ba. To shine yake zance a nan, yake cewa wani lokaci sukan faɗe shi, amma suna nufin kawai majruhi, musamman hadisi wanda yake majruhi. Za ku samu wannan a cikin Albidayatu fi ilmi dirayati na Shahid Sani, a shafin sa na 24 yayi wannan bayani. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. To idan ko ka tafi rabe-rabensa, kamar yadda Sheikh ɗin ke faɗa, shi Shahidu Sani ya ba shi rabe-rabe guda takwas ne. Wato ya ce akwai hadisi mawqufi, akwai hadisi maqtu'i. Wasun ku za su iya tunawa a cikin bayanan silsilan zaman nan na Mahadawiya. To wani lokaci a maganan ƴan uwa sunna sun kawo hadisi sai suka siffanta shi da mawqufi, sai na ɗan bashi sharhi kaɗan, da maqtu'i sai na ɗan bashi sharhi ɗan kaɗan. To a cikin ilimin auren ƴan Shi'a, idan an ce hadisi mawqufi, to wato shine hadisin da ma'abucin shi ya ruwaito shi daga ma'asumi. Haka ne? Huwa ma rawa, ko kuma ruwiya an sahibul ma'asumi, shine wanda aka ruwaito daga sahibin ma'asumi, daga wanda ya zamani da ma'asumi, min qaulin aw fi'lin. Kaman wurin ƴan sunna za mu faɗa, wanda ya zamani da ma'asumi, sai shi yake sahibantar ma'asumi, sahabin ma'asumi, sai aka tsaye da hadisin a gurinsa. Kaga kenan ya tsaya. Da haka nan ƴan uwa sunna suke da mawqufatus sahaba ko da mawqufut tabi'ai. To amma sun ce idan aka ce, ƴan uwa za su tuna a bayanin baya lokacin da muke bijirar da zantukan hadisai da saɓanin malamai akan malaman Ahlus sunna akan abin da Ibn Khaldun ya tafi akai na ƙaryata waɗannan hadisai. To sun kawo wasu hadisan mawqufai ne, na ce to ga abin da ake nufi da mawqufi. To sai a nan akwai bayanin da ya zo cewa idan aka yi idlaki aka ce mawqufin hadisi kawai aka shiru, to za a fahimci an ruwaito daga sahabbai ne. Amma idan daga tabi'ai ne, to sai a ce mawqufatul tabi'in. To amma shin wanda yake bayan tabi'i za a iya cewa hadisi mawqufi ne a gurinsa? Wannan kuma wata magana ce wadda wala Allah malamai za su iya saɓani a cikinta. To mu ma a gurin mu akwai wannan, wato mawqufin sahabin ma'asumi min qaulin aw fi'lin, na zance ko aiki guda biyun nan, sawa'un kana muttasilus sanadi, sawa'un sanadin shi muttasili ne tun daga inda aka ɗauko shi, an ce daga wane, daga wane, daga wane, har sai da ya ƙare da sahabin ma'asumin nan, aw munqati, ko munqati ne, wato akwai inda ya yanke ba a faɗi wani ba.
Wa qad yutlaqu ala ghayr sahib, ghayr al-musahib, ana iya idlaƙin wannan hadisi din akan wanda ba da ya musahaba da ma'sumi ba, walakin hinaha yuqayyad. To amma a lokacin shi ana kayyade shi bi ismul mawquf indahu al-hadis, sai ya ce a mawqufi ne a gurin wannan na ga muku mawquful tabi'in. Wa yanqalu, ana cirowa an anna ba'd al-fuqaha, cewa wasu daga cikin faqihanmu yutlaqu ala al-mawquf ala athar, wato na Shi'a kenan, sukan yi itlaqin mawqufi sai su ce al-athar kawai, ma'ana sai su kira shi da asari. Wannan shine abin da Mamaqani ya faɗa a cikin Miqbasul Hidaya, mujalladi na 1, shafi na 247, dangane da taqsimat wanda zan ba da musalsali insha Allah akai. Ban sani ba lokacin zai isa, sai dai zan yi haƙuri komai tsawon lokacin saboda in kammala, saboda abin da nake son karanta. Akwai kuma maqtu'i, wa huwa ma ja'a an tabi'in, mu a gurin mu shine abin da ya zo daga tabi'ai, wa man fi hukumihim, da duk wanda yake hukuncin su ne, shi wannan maqtu'i ne, saboda bai isa zuwa ga sabon masumi ba, saboda haka an yanke kenan, yankakke ne. Min aqwalin wa af'alin, na daga zantuka ne ko ayyuka, bi haisu yakunu mawqufun alaihim, ta yanda an dakatar daga gare su, wato wanda ya ga wanda ya ga sahabin masumi alaihi salam. Kasancewar masumi a gurin mu ya wuce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam har zuwa Imam al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif. To abin da ya zo bayan sa da wanda ya ga wanda ya gan shi, to shi ake kira hadisi mawqufi idan ya tsaya akan tabi'i. To akwai hadisi mursali a wurin Shi'a, wa ma rawahu anil ma'sum man lam yudrikhu bidun wasita, shine hadisin da wanda ba ma'sumi ba ya ruwaito daga gurin shi ma'sumi ba tare da wasita ba. Kaman ko da hadisi ne muttasili, amma kuma da ya kare, akwai wanda ya kare bai ga ma'sumi ba, sai ce qala alaihi salam, misali qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma shi kuma bai gan shi ba. To wannan mursalin hadisi ne ba tare da wasida ba, ta yaya ya ga wannan din, ko kuma ba ambaci wasida ba ne. Sawa'un kana nasiha, sawa'un ya manta wasida din ne, aw taraka amdan, ko ya bashi da gangan ne, aw abhamahuma fi kalamihi, ko ya rikitar, ya lulluɓe shi a cikin maganansa, za a iya ganewa amma ya lulluɓe shi a cikin magana. Shin hujja ne ko ba hujja ba? Wala hujjata fihi, babu hujja a cikin sa, illa idza ulima anna alladhi arsala la yarwi illa an thiqatin, sai dai idan an san cewa wanda ya irsalin hadisin nan to baya ruwaito sai daga amintacce, an riga an san shi ɗabi'arsa ne already a cikin wasu hadisai da ya ruwaito, to an riga an jingina daga gare shi saboda baya ruwaitowa daga wanda ba thiqa ba, to shi irsalin sa za a iya karɓa daga gare shi. Misali, a cikin yan Shi'a sanannen abu ne cewa marasil Saduq, ko mai Alkafi ba a karɓar marasil ɗinsa, amma Shehu Saduq idan ya irsalin hadisi a cikin isnadin da ya jero shi, to shi marasil Saduq akwai malamai da yawa da suke ganin za a iya karɓan marasil Saduq. Hatta wannan sabanin babu shi dangane da sauran masu kutubul arba'a, amma Shehu Saduq ibn Babawayh al-Qummi, to shi za ga ana karɓa, ana zance akan marasil ɗinsa, kuma malamai da yawa sun tafi akan cewa duk lokacin da ya irsalin hadisi to za a iya karɓa, saboda an san baya ruwaitowa sai daga thiqa. To saboda haka dan shi ga wanda suke koma zuwa ga littafi kenan taba, wasu suna cewa ba a koma zuwa ga littafi, wannan ba shige shi ba, sai a ilimi za a shige shi, saboda wurin ɗaukan hadisai akwai wanda suke jingina da littafi, akwai wanda suke jingina kuma da rawi sanadi wanda ya rawaito hadisi, akwai wanda suke jingina da. To wannan wani abu ne wanda na ƙyale shi gaba ɗaya, ba ma kula shi ba. Wa yutlaqu ala man asqata fihi rawun wahid. To duk lokacin shi wannan yana da kashe-kashe mursalin hadisi, duk lokacin da hadisi aka yi isqadin rawi guda ɗaya a cikin sa, to ana kiran shi munqati'i ko maqtu'i, ko ne ka kira shi, in dai ruwa mai ruwaya ɗaya aka cire shi aka yar. Wa yutlaqu ala man asqata fi akthar min rawin, amma kuma duk lokacin da aka samu wani hadisi da aka isqadin fiye da mai ruwaya ɗaya, to ana kiran shi mu'dali, al-mu'dalu, hadisi mu'dali kenan shine. To kun ji inda hadisi mu'dali yake zuwa. To kuma mun ga muku hadisi mu'dali yana cikin mene? Yana cikin nau'in hadisi da'ifi. Sannan kuma akwai hadisi mu'allali, wa huwa ma yakunu fi zahirihi salama, wa ina hadisin da ya zamanto a zahirinsa lafiya lau, illa anna fihi shay'ul qadih, sai dai a cikin shi akwai wani abu abun zargi ne, al-ghamid al-khafi, Akwai wani abun zargi, abun suka, amma boyayyen boyayyen gaske. Wala ya'rifu zalika illa ahlul khibra, ba wanda zai gane haka sai ma abota kwarewa, su kadai za su gane wannan sukan nan a cikin sa. To ga wannan shi ake kira hadisi ne mu'allali. Da haka kafin mutum ya maka hukuncin hadisi mu'allali, to sai ya zama ahlul khibra. Ko da zaka ciro cewa wane ne ya ce mu'allali, to kaga kila shine wanda ya gano wannan din, kila kai baka gano ba. Ko da wani mai ciro wan bai zama ahlul khibra ba, in ya dangana zuwa ga wani, kila shi wanda ya dangana zuwa gare shi shine wanda ya gano haka, saboda shi suka din boyayye ne, a zahirin shi ba a ganewa. To na kiran shi mu'allali. Akwai hadisi mudallasi, wa huwa ma ukhfiya aibuhu, shine abin da aka ɓoye aibinsa, shi kuma wannan mudallasi ne, sawa'un fi sanadi, sawa'un a isnadi ne aka ɓoye aibinsa, aw fi ma ta'allaqa bi shuyukhihi, ko kuma abin da ya ta'allaka da masu ruwayarsa, shehunnansa. Wal awwal, misali na ɗaya wanda aka ɓoye aibinsa a cikin isnadinsa, ka an yarwi ala man laqiyahu wa lam yasma' minhu, ka an yarwaito akan wanda ya haɗu da shi amma bai ji daga gare shi ba. Fa yaqulu haddathana fulan aw sami'tu fulan, sai ya ce wani ya ba mu labari ko na ji wani, alhali bai haɗu da shi ba, ta ya zai ji daga gare shi? To wannan shine a cikin wanda aka ɓoye aibinsa amma a cikin sanadinsa. Wasani, wanda aka ɓoye aibinsa dan kan abin da ya shafi shehunnansa kuwa, shine ka an yarwi an shehin, kamar ya ruwaito daga wani shehi, shehin ma, thumma ya'mal ala ikhfa'i hadha shay, sannan ya aikin ɓoye wannan shehin, ligayatin fi nafsihi, saboda wata manufa a cikin zuciyarsa. Wa zalika min khilal dhikr kunyati, ko ta fuskan ya ambaci alkunyansa, aw ismun, ko wani suna na daban, aw nisbatan li shaykhihi, ko kuma nasbar shaykhinsa, ghair ma'rufin biha, amma ya zamanto ko sunan ne ko alkunya din ne ko nasban ne, ba a san shi, ba a san shehin nasa da wannan ba. Bi haythu la yumkin ma'rifatu hadha shaykh ba'da zalik, ta yanda daga nan kuma za a iya sanin shehin ba. Saboda mene? Saboda ba mashahurin suna ba ne. To wannan shine abin da yake an yi tadlisin sa amma ta fuskar shehi, ba ta fuskar malami ba. Anan dole ne in ce mai yan uwa, ɗaya daga cikin abin da mabiya Ahlul Bait suke riƙon hadisan Abu Huraira da shi yana ɗaya daga cikin wannan kenan, cewa da yawa daga cikin hadisansa, gashi shine wanda ya fi ruwaya a wurin Ahlus Sunna, yana da hadisan da sun fi 5,000. Shine ya fi ruwayar hadisai a wurin Ahlus Sunna, daga shi sai Ummul Mu'minin Aisha. To wannan hadisan galibi bai ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, amma kuma yakan dangana cewa ya ji daga manzon Allah, ya ji daga masoyinsa manzon Allah, ya ga masoyinsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son ne in ce abin da malamai suke faɗa kenan, bahasi zai iya tabbatar da haka nan, ko sukar ra'ayin zai iya ɗaukan salo ga wanda yake son ya fahimta. Amma akan haka suke ganin Abu Hurairah yana ɗaya daga cikin mudallisai. Idan an ce Abu Hurairah mudallisi ne, ta yiwa wani ya ɗauka cewa ana zagin sa ne, ana zancen jarhi ne. To kuma ba 'yan Shi'a kaɗai suka soki Abu Hurairah da wannan ba, 'yan uwa 'yan sunna ma sun soki Abu Hurairah tadlisi. Idan ka koma littafin Abu Rayya, za ka ga shi ma a cikin littafinsa, ba kawai na Sheikhul Mudira ba, wanda daga baya ya rubuta shi da faɗi sosai na ilimin hadisi, za ka ga shi ma ya ambaci Abu Hurairah da haka. Duk da na gama mai Munjid lokacin da yake ƙoƙarin ya ta'arifin wane ne Munjid na biyu, in ka je Munjid al-A'lam, yana son ya yi ta'arifin Abu Rayya, sai yana cewa katibun misriyun yamilu fi kitabatihi, in ban manta ba, ko fi ta'alifihi, wannan ishtibahin daga gare ni ne, ila tashayyu, wato a cikin rubuce-rubucensa ko cikin talife-talifansa yana karkata zuwa ga shi'anci. Shehul Azhar ne, ya samu matsala sosai a wurin wasu malamai saboda suna ganin cewa ya tahamuli da yawa akan Abu Huraira. To sannan sun ce ma ya cire wani abu da cikin littafin nasa, sai da ya cire kan abin da ya shafi Abu Huraira. To shine daga baya ya mai da shi littafi ya yi Sheikhul Mudira Abu Huraira. Irin ta'allakuwan Abu Huraira da Banu Umayya shine abin da musamman Muawiya, shine abin da ya mai da shi littafi guda wanda aka sa ya cire. Su Taha Hussein sun yi ta'alikoki akan nagartan abubuwan da ya rubuta cikin Al-Adwa ala Sunnatul Muhammadiyya, shine littafin nasa. To To zaka ga amma sun yi ishara zuwa ga haka. Yana da kima da kyau wanda nake fatan ɗalibai su koma su ringa muraja'an wannan littafi suna karanta irin saboda haka ta fuskar isnadin sanadi, tadlisin sanadi, akwai wannan zargin cikin bincike-binciken yan shi'a dangane da Abu Huraira. Sannan Abu Huraira bai da ruwayoyinsa ba su da wannan kima a wurin yan shi'a kamar yadda suke da wannan kima. Su ma yan uwa suna ɗin abin da yasa ruwayoyin abun Abu Huraira suka sulalo zuwa gare su da yawa haka shine saboda yanda suka sa rashin jarhinsu da ta'alilinsu baya taɓa sahabi. To shi kuma Abu Huraira koda da takaitaccen lokaci ne ya yi zamani da manzon Allah. Wasu sun yi ƙoƙarin su ce ai su barrara yawan hadisansa da cewa manzon Allah ne ya mishi huri, ma'ana ya hura masa hadisan, sai kawai ya ji hadisan sun zo masa ta kenan. To sai ya ce yana ɗaya daga cikin abin da aka yi masa wahayinsa kenan ko, ma'ana yana ɗaya daga cikin abin da manzo Allah ya hura masa ko yaya. Wato sai ka tarar da cewa babu wani abu irin wannan dangane da sunna balle a yi mu'amala da shi a haka. To shi ma muna naƙadin sa, ma'ana muna kallon sa ko muna bayyana ra'ayoyin mu, malaman mu suna bayyana ra'ayoyin su a kai. Akwai mutane da yawa haka nan wanda shi yana ɗaya daga cikin abin da yake haifar da bambance-bambance, ba wai bambance-bambancen sun takaita ne da ma'ana ba har karbuwa ma. Sannan irin wannan hadisan da zai zo da su da yawa zaka tarar da su ba sa mizanin Ahlul Bait alaihi salam, ba sa hanyar Ahlul Bait, suna karo Ahlul Bait, suna karantar da wani abu daban daga kakansu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kasancewan yan uwa sunna malaman hadisin lokacin su, wala Allah ɗaya daga cikin dalilan da yasa ya haifar da haka shine hana ruwayar hadisi da tadwinin hadisi na magabata daga sahabbai da tabi'ai. Wala Allah wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haifar da haka nan, wallahu a'lam. Kan samu mahukunta sun sanya takunkumi, amma dai marwaita hadisan Ahlus sunna da yawa ba su karɓi imaman Ahlul Bait alaihi salam ba. Saboda haka hadisan su kawai kamar hadisan tabi'ai ne ko tabi'u tabi'ina ake mu'amala da shi. Zaka ga wasu ma sun kawo mulahazozin su akan imaman Ahlul Bait, wanda darasi na gaba insha Allah zai haka. Ala kulli hal, wannan tadlisi din ya kamata a san dukkan wayannan sufofi na da makamomi na hadisi, daga mawqufi din har zuwa maqlu'i din har zuwa mursali, da dukkan nau'o'insa guda biyu zuwa mu'allali na huɗu, to ya faɗo zuwa mudallasi da waɗanda za su biyo baya muna da saɓani. To amma ina san ne in san haka. To mudallasi mun faɗa, kamar ya ce haddasa ni fulan ko sami'tu fulan, ko kuma ya ɓoye shehinsa ko ya kawo lakabinsa da sunansa ko sunansa ko nasubarsa wadda ba a santa ba, daga haka sai ya boyu. To shi ma nau'i ne na tadlisi. Akwai hadisi muttarabi. Hadisi muttarabi yana ƙarƙashin da'ifi, shine ko na hadisi da a cikin isnadin sa ake samun saɓani ko a cikin mataninsa. Kamar ɗaya daga cikin masu ruwayar hadisin ya ruwaito shi da wani wajahi, wani kuma ya ruwaito su da wani wajahin da ya saba ma wajahin farko. To kenan kaga wannan shine ittirabi a sanadi kenan, wato wanda yake tabbata a lokacin da mai ruwaya yake ruwaito hadisi ɗaya, wani lokaci daga babansa daga kakansa, wani lokaci daga kakansa mubasharatan. To fuska ta uku daga wani mai ruwayan na uku, ko kuma ya zo a matani, misali ya ruwaito wani matani a cikin shi akwai wani hukunci na musamman, sannan da wannan kuma matanin ruwaya din a wani gurin kuma sai a gan shi kuma da wani hukuncin da ya saba mana farko. To dukkan wannan mutsarabi ne. Menene hukuncin sa? Do hukuncin waɗannan hadisan za mu zo mu faɗe shi a dungule. Akwai hadisi maqlubi. Hadisi maqlubi shine wanda aka kallaba sanadin sa. Duk wannan ashi a farke ga ku yan uwa, zaka tarar da shi yana da dacewa da sunna a wasu bangarori, yana sabawa, kuma sabanin zaka ga dan kadan ne. Hadisi maqlubi shine abin da aka kallaba sanadinsa, aka jirkice sanadinsa ko mataninsa. Kenan akwai wanda yake maqlubi ne ta fuskar sanadi, akwai wanda yake maqlubi ne ta fuskar matani. Na ɗaya maqlubi ta fuskar sanadi, kaman ya ce misali daga Tammaru bin Ahmad bin Isa Tunusi misali. To.
Sahihi ko shine ce daga Tammar bin Isa Tunusi, ba bin Ahmad ba. To kaga wannan an samu an kallaba isnadin kenan, haka ne? Can Tammar bin Ahmad bin Isa Tunusi, nan kuma sai sahihi ko shine daga Tammar ibn Isa Tunusi, misali ne. To shi ko lakabi a matani kamar zo da ruwayar da take nuna kammaluwar sadaka shine cewa mai sadaka ya ɓoye sadakarsa, to ta yadda hannun hagunsa bai san abin da damansa ya aiwatar ba. Alhali sahihi shine kammaluwar sadaka shine mai sadaka ya, afwan, wancan na kuskure ne, shi na faɗi sahihin yadda hadisin yake kenan. Kamar hadisi ya zo ce maka kammaluwar sadaka shine mai sadaka ya ɓoye sadakarsa ta yadda hannun damansa bai san abin da hannun hagunsa ya yi ba. Alhali sahihiyar magana sabanin haka shine kammaluwar sadaka mai sadaka ya ɓoye sadakarsa ta yadda hannun hagunsa bai san abin da hannun damansa ya ba da ba, tunda da hannun dama za ka ba da ba da hannun hagu. To sai ruwayar farko ta ce hannun damansa bai san abin da hagunsa ya ba, kenan hagu ya ba da. To kaga an yi takalibin matani kenan, an kallaba, maimakon dama ke badawa sai aka koma da shi hagu ke badawa. To wannan kaga kashi na bakwai kenan. Akwai hadisi mawdu'i. Hadisi mawdu'i shine hadisi makazubi gaba da al-mukhtalaq al-masnu, wanda aka kage shi aka kirkire shi. To shine mafi sharri, shine na ƙarshen darajar hadisi da ifi. Duk wannan mun ɗauko shi daga cikin littafin Al-Bidayatu fi ilmi Dirayati na Sheikh Shahid Sani Al-Amili, shafi na 34 zuwa 36. To wannan alal akalla mun ba da musalsalin shi wannan malami yanda ya kawo kenan. Amma idan ka ɗauki Misbahul Hidaya na Almamakani, shi kuma a juzu'i na 1 shafi na 292 zuwa 246 har zuwa 292, ko kuma da har zuwa nan wurin, in kana son za ka ga dogon bincike da ya gabatar dangane da hadisi da ifi, sai ya ƙara da waɗannan ɗin. Don haka nan a cikin Misbahul Hidaya akan wayannan takwas ɗin ya ƙara wasu daga cikinsu. Akwai mudmari, ya ce shi ma yana ƙarƙashin hadisi da ifi, wa huwa ma yuhzafu fihi ismul ma'sum, shine wanda ake share sunan ma'sum, wa yustabdal ismuhu bi damir, sai a sauya sunansa da lamiri, kamar mai ruwa ya ce sami'tuhu ko kuma sa'altuhu anhu alaihi salam. Akwai shi da yawa hadisi mudmari kenan. Wannan kismi din ya rasa hujja a wurin Mamakani, faqidul hujjiya, yana rasa hujjanci li adamu tamakkun ma'rifatu sahibud damir, saboda shi in kace sami'tuhu shiwa an san dai ma'asumi ne. To shi yana ganin cewa rashin sanin wane ne ya faɗi wannan hadisi din da lamiri bai bayyana ko wane ne ba, to ya rasa hujja. Baka da kuna gairar masum a ta fuskar kasancewar shi kila ba masumi ba ne, amma inda mun san masumi ne to wannan za a iya aiki da shi. Shine yake cewa amma in ulima bi qarinatin an al maqsud bid damir, amma in aka sani ta fuskar wata qarina cewa maqsudi da damirin nan sami'tuhu, sa'altuhu anhu, hu ɗin nan yana koma ne shine imami, fa inda ha yakunu hadisu hujjatan. A irin wannan hali hadisi zai zama hujja. Mamakani ya kara tare da wannan bayani din, ba kawai ɓoye sunan ma'asumi ta fuskan lamiri shine ke mai da hadisin ba hujja ba, a'a, wato kasancewan ta iya yiwuwa ihtimalin a ruwaito shi daga wanda ba ma'asumi ba, shi ya mai da shi ba hujja ba. Akwai muhmali, wa huwa allazi fi sanadihi ba'd ar-ruwat al-ghayr madhkura dhawatuhum, shine wanda a cikin shi akwai wasu masu ruwaya waɗanda ba ambaci zatin su ba, aw awsafuhum fi kutubur rijal, ko kuma ambaci sufofin su a ilimin rijal ba, littattafan rijal ba su kawo sufofin su ba, amma ga sunan su ya zo, amma kuma babu su a cikin, babu sufofin su a littattafan rijal, to ta ina za a san halin su? To wannan kaga hadisi muhimmali kenan. Sannan akwai hadisi majhuli na uku wanda shi wannan malami ya kara guda huɗu ne. Hadisi majhuli wa huwa al-hadith allazi yakunu ba'd ruwatihi.
Wasu daga cikin masu ruwayansu su zamanto an jahilce su. Wa in zukiru fi kutub rijal, ko da an amince su an kawo su, zaka iya samun sunayensu a cikin littattafan rijal, illa annahu lam yu'raf adu, sai dai ba a san halin su ba, hala aqidatuhum wa mazhabuhum, ba a san mazhaban su ba, a san komai dangane da su ba, da haka za a kira su majhulai hatta a cikin wannan littattafai din. To kaga shi ma hadisi ne gashi nan, wato yana ɗaya daga cikin nau'in da'ifi. Akwai hadisi qasiri da ya ƙara akai, wa huwa allazi lam yu'lam madahu ruwatuhu kullan aw ba'dan, shine wanda wato ba a san yabo dukkan yabo ko sashin yabo na wasu daga cikin waɗanda suka ruwaito shi ba, amma kuma ma'alumiyatul baqi, amma sauran kuma an san shi kuma sauran sashin bil irsali, ta fuskar irsali, bil ihmal, ma'ana shi kusurin nan zai iya zuwa ne da rashin sanin yabo dukkansa ko sashin yabo din, tare da an san wani sashi ta fuskar irsali ne, saboda ka san kun san silsila ne. To saboda haka idan ka ce an wani an wani an wani, ko da mutum 10 ne ya kare daga masumi daga inda aka fitar da shi, to wannan mutum 10 din ya kamata a san su. Shine ma'anar ilimin hadisi, shi ya mai da shi ma yake da kima, saboda shine zai samar maka da abin da zan faɗa a babin matani a darasi na mai zuwa insha Allah. Shine zai samar da wannan siqa din, da zai samar da natsuwa din, zai haifar da ilimi akan isnadi cewa wannan hadisin ya fito daga masumi, wanda shine ɗabi'ar yadda masu hankali suke jingina wurin gaskata labari. To kaga ta fuskar isali wanda mun fara hadisi mursali a baya, ko ihmali shi ma mun faɗe shi muhimmali, ko ta fuskar jahilcin hali, wato wasu ɗin kusuri din zai iya zuwa daga nan ne. Aw bi tawaqquf, ko ta fuskar tawaqqufi inda ta'arud aqwal, lokacin da zatuttukan suka yi ta saba. Wato nan wurin babin ta'arudi muna nan da shi, shi ma ana nazarin sa, ban sani ba ko da a taƙaice kila darasi na uku yi bayanin haka nan, wallahu a'lam. To amma dai alal aqalla ana samun ta'arudi a cikin matanin ruwaya. To idan aka samu ta'arudi, to sai a ɗauko murajjihat, abubuwan da za su rinjayar da wani ra'ayi akan wani, wata fahimta akan wata, wanda suke da dalili mai ƙarfi. To shikenan sai a ɗauki wanda ya rinjaya, zancen da ya rinjaya, sai a yi watsi da zancen da aka yi rinjaya a kansa. To amma lokacin da aka rasa samun wayannan murajjihat, wannan yana iya zuwa daga dukkan malamai, a iya samun haka, a iya samun haka daga wasu malamai banda wasu, wato ma'ana sa iya samun abin da zai rinjayar da wani zance din akan wani. To amma idan aka rasa samun ko wani mabna daga cikin mabani, majingina daga cikin majinginan malamai ya rasa isa zuwa ga wata natija, to sai samar da abin da ake kira tawakkufi, sai a tsaya akan wannan ta'arudin, ba za a ɗauki wancan ra'ayin ba, ba za a ɗauki wancan ra'ayin ba. Wa in ta'ara za ta saqata, kamar yadda ma'asumi ya faɗa, idan suka samu ta'arudi to duk sun faɗi guda biyun kenan, wato ma'ana idan ba a samu rajihat ba. To idan aka samu ta'arudi a wurin bayanin halayen, to a nan sai a samu tawakkufi. A gani, to wani lokaci na zuwa a cikin babin isnadi kenan. To a cikin wurin yan uwa Ahlus sunna babu laifi ko da taƙaice ne, saboda kwatantawa tsakanin wayannan ra'ayoyi, ga can ya kawo guda 8, ga nan ya kawo guda 4, in ka hada zai baka guda 12 kenan. Idan yan uwa za su tuna a cikin wayanda muke karatu, muka yi karatun wannan littafin Sheikh Subhani da shi na ilmin diraya, Sheikh ya kawo nau'o'i daban-daban har sun kai 20 da wani abu zuwa 30 da wani abu na rabe-raben hadisi da ifi. To ɗaya daga cikin ra'ayoyi ne na gaya muku wanda suka gabata, daga musamman ra'ayoyin 'yan karnoni na Shazal Mursal, qism sadis, الشاذ المرسل المضطرب، قسم الرابع، وهكذا إلى أنواع كثيرة. To kenan idan ka ɗauki ilimin hadisi haka nan muka ce zaka ga akwai hadisi sahihi. To wannan hadisi sahihi ta fuskar isnadin sa zaka ga hadisi mutawatiri, hadisi mutawatiri ta fuskar sanadi kenan ko. Haka nan idan aka kalli musannadi, shi hadisi ta fuskar sanadi kenan. To a ciki akwai mashhuri, yana ƙarƙashin hadisi sahihi ne, aziz ne, al-aziz yana ta ƙarƙashin hadisi sahihi ne, al-garib yana ƙarƙashin hadisi ne shi kuma ta fuskar matani kenan.
To sannan kuma in ka kalli daraja ta ƙasa, akwai hadisi hasani, akwai hadisi munkari ta fuskan abin da ya shafi da'ifi kenan, akwai hadisi matruki, akwai hadisi mudraji. To sannan kuma ka zo hadisi al-ahad, duk rabe-raben nan duk sun shiga cikin ƙarƙashin hadisi al-ahad ne idan ka kalli adadin waɗanda suka rawaito shi. Akwai hadisi muwassaqi. To hadisi muwassaqi wannan kashe-kashe ne a gurin mu, zaka tarar da cewa a ƙarƙashin hadisi muwassaqi wani lokacin za a samu nau'o'i guda uku, ma'ana taurin aiki da shi da za a samu hadisin da ya daga, za a samu hadisin da ya kasa. In za a ba da hadisai a gurin yan Shi'a ba tare da na kalli musalsalin yan uwa sunna ba, to za mu ga hadisi da yafi a wurin yan Shi'a shine hadisin isna ashar mahadiyyan banda isna ashar imaman, wanda ya zo a cikin littafin Gaiba na Sheikh Tusi. Kaga yana ta'allake kenan da Mahadawiyya. To wannan hadisi ne da ifi. Ga abin da yake cewa: akhbarana jama'atun an Abi Abdullahi al-Husayn ibn Ali bin Sufyan al-Bazawfari an Ali bin Sanan al-Musali al-Abd, kaga sufanta shi da al-Adl, an Ali bin al-Husayn an Ahmad bin al-Khalil an Ja'far bin Ahmad al-Misri an ammihi al-Hasan bin Ali, sharhin ammihi, an abihi an Abi Abdullahi Ja'far bin Muhammad an abihi al-Baqir an abihi ذي السفينات سيد العابدين عن أبيه الحسين الزكي الشهيد في كربلاء كنا عن أبيه أمير المؤمنين عليه السلام قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله في الليلة التي كانت فيها وفاته. Wato manzo Allah ya faɗa haka ne a daren da wafatinsa. A daren wafatinsa ya ce Ali: ya Abul Hasan, ahzur safinatun wa dawat, ka zo min da takarda da tawada. Sai zo masa da shi. Fa amda Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wasiyatahu, manzon Allah ya imla'in wasiyarsa hatta intaha, har zuwa ƙarshen wasiya, ila hadha al-mawdu, zuwa ga wannan mawdu'in. Fa qala: ya Ali, innahu sayakunu ba'di 12 imaman, zai zama a bayana imamai 12, wa min ba'dihim 12 mahadiyan. To wannan ɓangaren bayan su kuma mahadiyoyi guda 12. Fa anta ya Ali awwal al-ithna ashara imama, ya kai Ali, kai ne farkon imamai 12. Sammaka Allah ta'ala fi sama'ihi, Allah ya kira ka a saman sa Aliyan, shi ya kira ka da Ali al-Murtada, wa amiral mu'minin, ya kira ka da amiral mu'minin, wa Siddiq al-akbar, ya kuma kira ka da Siddiq al-akbar, wal Faruq al-a'zam, ya kira ka da Faruq al-a'zam, wal Ma'muna, ya kuma kira ka Ma'mun, ya kira ka Mahdi. Fala tasihhu hadhihi al-asma li ahadin ghayrik, wa'annan sunaye ba sa inganta ga wani ba kai ba. Ya Ali, anta wasiyyi ala ahli baiti, kai ne abin da nake wasici da shi akan ahli baiti na, hayyuhum wa mayyituhum, rayayyen su da matancen su, wa ala nisa'i, haka nan akan mata na, khalifati ala ummati min ba'di, kai khalifa na ne akan al'umma ta bayana. Fa idza hadaratka alwafatu fasallimha ila ibn al-Hasan albirr alwasu, idan wafati ya zo maka to ka miƙa wannan wasiya din zuwa ga ɗana Hassan mai biyayya mai sadar da zumunci. Fa idza hadaratul wafat falyusallimha ila ibni al-Husayn al-shahid az-zaki al-maqtul, idan shi ma wafati ta zo mashi ya miƙa wannan wasiya zuwa ga Husaini shahidi tsaftatacce wanda za a kashe. Fa idza hadarat al-wafat falyuslamha ila ibnihi Sayyid al-Abidin, idan wafati ta zo masa ya miƙa wannan din zuwa ga ɗansa Sayyid al-Abidin zai safinat Ali, wanda yake da alamun sujjada, Ali bin al-Husayn Zain al-Abidin. Fa idza hadarat al-wafatu, shi ma idan wafati ya zo mishi, falyusallimha, ya miƙa wannan wasiya tawa ila ibnihi Muhammad al-Baqir, zuwa ga ɗansa Muhammad al-Baqir. Fa idza hadaratu al-wafat, idan shi ma wafati ta zo masa, falyuslimha ila ibnihi Ja'far as-Sadiq, ya sadar da wannan zuwa ga ɗansa Ja'far as-Sadiq. Fa idza hadaratu al-wafat, idan wafati ya zo masa, falyuslimha, ya isar da wannan wasiya ta waya miƙa ta ila ibnihi Musa al-Kazim, zuwa ga ɗansa Musa al-Kazim. Fa idza hadarat al-wafat, idan wafati ta zo ga Musa al-Kazim, falyaslimha ila ibnihi Ali Rida, ya miƙa wasiyya nan ta zuwa ga ɗansa Imam Rida. Fa idza hadarat al-wafat, idan wafati ta zo masa, falyaslimha ila ibnihi Muhammad as-siqatu taqi, ya miƙa zuwa ga ɗansa Muhammadu Siqa Amintacce, taqi, mai tsoron Allah, wato wanda shine wanda ake masa laƙabi da taqi, shine Imam al-Jawad. Fa idza hadarat al-wafat falyusallimha ila ibnihi Ali an-Nasih, ya miƙa wannan wasiya ta zuwa ga ɗansa Ali an-Nasih, shine Imam al-Hadi. Fa idza hadarat al-wafat, idan wafati ta zo ma Ali al-Hadi, falyaslimha ila ibnihi al-Hasan al-Fadil, ya miƙa ma ɗansa Hasan al-Fadil, Hasan al-Askari. Fa idza hadarat al-wafat falyaslimha ila ibnihi Muhammad al-Mustahfaz min ali Muhammad, ya miƙa zuwa ga ɗansa wanda za a kare, abin karewa daga cikin iyalan al Muhammad. Fa zalika 12 imama, waɗannan su ne imamai guda 12. Thumma yakunu min ba'dihi 12 mahdiyan, sannan bayan shi zai zamanto mahdiyoyi guda 12. Fa idza hadarat alwafat, shi ma idan wafati ya zo masa, falyusallimha ila ibnihi awwal almuqarribin lahu salasata asabi, ya gabatar da ɗansa wanda yake fi kusa da shi. Ismi ism lahu salasatu asami, wanda yake da sunaye guda uku. Ismun ka ismi, suna kamar nawa, wa ismu abi, da sunan babana, wa Abdullahi wa Ahmad, shine da Abdullahi da Ahmad. Wal ismu thalith, suna na uku shine al-Mahdi, wa awwalul mu'minin, shine farkon mu'mini. To wannan hadisin, fa hadha hadisu da'if bi jahalat al-qism al-akbar min ruwati. Na farko, hadisi ne wanda yake da'ifi ne ta fuskar jahilta masu yawa daga ruwayoyinsa. Wannan hadisi za ku same shi kamar yadda muka faɗa a cikin Kitabul Gaiba na Sheikh Tusi, a shafi na 100 zuwa da 1, na 100 zuwa 101, a babin magana kan abin da zai faru. To za mu tarar da hadisi ne wanda suka siffanta shi da rauni sosai. Saboda mene? Saboda daga cikin marwaitansa akwai waɗanda ba a san su ba sosai, duk an ja musu layi. Za ka kama misali Abi Abdullahi Hassan bin Ali Albazawfari ɗin nan ba a san shi ba. Ali bin Sanan al-Musali al-Adl ba a san shi ba. Ahmad bin Muhammad Khalil ba a san shi ba. Ja'far bin Ahmad al-Misri ba a san shi ba. Haka ne? To amman shi wannan Ja'far din, wanda shine amman sa Hassan bin Ali, wane ne ake nufi? Daga babansa, baban shi wane? To duk wayannan zaka ga an jahilta waɗanda an ambace su a guraren su ta fuskar isnadi kenan. Idan an zo ta fuskar ma'ana, wala Allah shi ma ya zamanto yana da yawa, wato rashin sanin. Cikin hadisai da'ifai a wurin Ahlus Sunna sun ba da misali kamar yadda Ibn al-Jawzi ya sannafa a cikin Al-Ilal al-Wahiya fil Ahadith al-Wahiya, in a cewa wayannan hadisai da'ifi ne, kamar hadisin Ibn Abbas wanda yake cewa annan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala: Abubakar wa Umar minni bi manzilati Haruna min Musa, cewa Abubakar da Umar a wurina kamar Haruna ne a wurin Musa. To sai wa huwa da'ifun bi Ali bin al-Hasan ash-Sha'ir, da'ifi ne da wannan Ali bin Hasan ash-Sha'ir din a cikin marwaitansa, wa Qaz'at bin Suwaid. Wayannan hadisin ya da'ifanta ta nan wurin. Hadisi na biyu da ya kawo shine hadisin Abu Huraira, wanda suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Abubakar da Umar khairul awwalin wa khairul akhirin wa khairu ahli samawati wa khairu ahli al-ard illa an-nabiyyin wal mursalin. To cewa Abubakar da Umar su ne mafi alkhairin na farko, mafi alkhairin na ƙarshe, mafi alkhairin yan sama, mafi alkhairin yan ƙasa, in banda annabawa da mursalai. Yace da'ifi ne da jahalar Jabarun bin Waqid a cikin marwaitansa. Ibn Adi ya ce haza hadisun munkar, hadisi ne munkari. In ka je a zancen Ibn Adi za ka same shi a shafi na 198 zuwa 199 na cikin wannan hadisi al-Ilal al-Wahiya fil Ahadith al-Wahiya na Ibn al-Jawzi. Misali na biyu kenan. Misali na uku daga Abi Huraira, qala Rasulullah: hadha Jibril yukhbiruni an Allah ta'ala, cewa ga Jibril nan yana bani labari daga Allah ta'ala, ma ahabba Abi Bakar wa Umar illa mu'min taqi, ba wanda ke son Abubakar da Umar sai mu'mini mai tsoron Allah. Wala abghadahuma illa munafiqun shaqi, babu mai kinsu sai munafiki shaqi. Wa annal jannata la ashwaqa ila Salman al-Farisi, cewa aljanna tana shauƙin Salman al-Farisi min Salman ilaiha, fiye da yanda shi Salman din ma yake sha'awan aljanna din, wato aljanna na sha'awar sa fiye da yanda yake sha'awar ta. Wa huwa da'ifun. Ibn Jawzi ya ce wannan hadisi da'ifi ne. Da Ibrahim bin Malik, fa huwa yarwi al-mawdu'at, saboda an san yana ruwaito mawdu'ai. Da Ahmad bin Isa, fa huwa yarwi an al-majahil al-munkarat, to wanda shi ma yana ruwaitowa daga wanda aka jahilta munkarai. Wal Hasan lam yasma' min Abi Hurairah, shi kuma Hasan bai ji daga Abi Hurairah ba, don haka nan shi ma rashin jin hujja ne hatta yarwi anhu, balle kuma a ce ya ruwaito daga gare shi. To akwai hadisai kamar hadisin da ya fito daga Abi Hurairah cewa manzo Allah ce inna kullu nabiyyin khalilan min ummati wa inna khalili Usman bin Affan, cewa kowane annabi yana da khalili a cikin al'ummarsa, khalili na wa inji manzo Allah ya ce shine Usman bin Affan. To shine Ibn al-Jawzi ya ce wannan hadisi da'ifi ne, da Yazid bin Marwan da Ishaq bin Naji, saboda an siffanta su, an siffanta shi na ƙarshen nan bi akzabin nas, da mafi ƙaryan mutane. Wala Allah hadisin Anas bin Malik da yake cewa kuntu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, faja ja'in, sai wani mai zuwa ya zo, fastaftaha albab, ya nemi a buɗe masa ƙofa, wa qala ya Anas ukhruj, ya ce akai Anas fita, fanzur mana haza, ka kalli wane ne wannan. Fa kharajtu fa iza bihi Abubakar, sai na fita ina ga Abubakar. Fa qala faraja'atu, sai na koma inji Malik, inji Anas bin Malik, fa qultu lahu, sai na ce ma manzon Allah haza Abubakar ya Rasulullah, wannan ai Abubakar ne ya kai manzon Allah. Yake cewa farji ilahu wa bashirhu bil janna, to ka koma ka bashi, kai mashi albishir da aljanna. Wa akhbirhu annahu al-khalifatu min ba'di, sannan ka bashi labarin cewa shine khalifa a bayana. Summa jaa ja'in, sannan mai zuwa ya zo bayan ya bashi labari, fastaftaha, ya nema buɗe masa ƙofa, fa qala ya Anas ukhruj fanzur, ya ce ma Anas ka fita ka gani, man hadha, wane ne wannan? Fa kharajtu, na fita, fa iza Umar, sai ga Umar. Qala farji fa'azin lahu wa bashirhu bil janna, kaje kai masa albishir, ka bashi izini, sannan kai mishi albishir da aljanna, wa akhbirhu annahu al-khalifatu min ba'da Abi Bakar, kai mishi, ka bashi labarin cewa shine khalifa bayan Abubakar. Summa ja'a ja'i, sannan mai zuwa na uku ya zo, fastaftaha, ya nema buɗe ƙofa, da kala ya Anas ukhruj fanzur man hadha, ka fita ka ga waye wannan. Wa kharaja, sai ya fita, fa kharajtu, in ja Anas bin Malik, sai na fita, fa iza Usman, sai ga Usman. Faraja'atu, sai na koma, fa qultu, nake ce masa Usman ya Rasul, ai Usman ne. Kala irji, ya ce ka koma, fa bashirhu bil janna wa akhbirhu annahu al khalifatu min ba'di Umar, ka bashi labarin cewa shi halifa ne bayan Umar. Wa akhbirhu annahu sayablugu minhu da'in tukhraq, ka bashi labarin cewa al'amari zai kai shi ga wani cuta wanda za a zubar da jini. Wa murhu inda zalika bis sabr, ka ore shi da haƙuri, wato za a yanka shi kenan. To shikenan daga nan ya tsaya. Wa hadha alhadithu da'ifun bi Bakr bin al-Mukhtar, ya ce wannan hadisin ta fuskar isnadi Bakar bin Mukhtar kasancewa yana cikin isnadin shi bai inganta ba. Wa haythu qala fi Ibn Hibban annahu munkarul hadith jiddan, to shi kuma Ibn Hibban ya ce munkarin hadisi ne kwaran gaske. In ka koma za ka samu wannan magana din a cikin al-Ilal Mutanahiya fil Ahadith al-Wahiya, wato al-Ilal Mutanahiya ne na Ibn al-Jawzi, ba Ilal al-Wahiya ba, al-Ilal Mutanahiya fil Hadith al-Wahiya na Ibn al-Jawzi, mujalladi na 1 shafi na 209 za ka samu wannan hadisi al-Ilal Mutanahiya. Na igyara akan gociyar baki da na samu. To wannan duka zaka gani da namun na ɓangaren Shi'a na cikin littafin Al-Ghaiba, da wanda zo ta wurin Ahlus Sunna guda biyar din da na kawo musalsalin su, zaka ga duk an kalli isnadi ne, amma an kalli ma'ana ai zaka ga tangardan ma'ana din ma fi yawa ta fuskan hadisin mu, ta fuskan menene ma'anan mahadiyoyi guda 12. Mu mahadi ɗaya muka sani, kuma shine wanda za a ba takarda. Kuma bayani zai zo dangane da wala Allah irin wannan hadisi din. Da wasici ba mu da matsala da shi a cikin Kitabul Wasiya ya inganta, babu matsala akan wasici, wane ba wannan, wane ba wannan, wane manzon Allah ya faɗi sunan imamai, wannan sanannen abu ne. Don haka nan kan mahadawiyoyin nan guda 12 ba kan imamai guda 12 ba. To sannan in ka ɗauki matanin wayannan hadisai za ka tarar da cewa raunin su ya bayyana sosai, musamman an zazzaɓo waɗannan saboda Abin da yasa ba mu karɓe su ba kenan. Idan hadisin din na ƙarshen da aka rawaito daga Anas bin Malik ya zamanto ya ga manzo Allah ya ce a mishi albishir da cewa shi dan aljanna, ba kawai shi dan aljanna ba, halifa ne na ɗaya, sannan Umar shine halifa na biyu, sannan Usman shine halifa na uku. To shi Imam Ali ta ina aka ce shine halifa na huɗu? Kaga dai bai zo ba nan kenan ko? Alhali an san cewa Ali shine halifa na huɗu. Kaga zaka ji warin wani abu a ciki. Na biyu, na uku, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, lokacin da suka je Sakifa babu wanda ya kawo wannan hadisin, ba Abubakar ba, ba Umar ba, wanda su biyu suka je Sakifa, ba Ubaidullah ba. Da wannan hadisi sananne ne tun wani lokacin da sun kawo. Abu na uku, sun aikata sabanin hadisin, saboda menene ya kawo kuma zancen zaɓe? Ka gani wannan kamar ai wasici ne, to menene ya kawo zancen zaɓe? To zaka saboda haka nan zaka tarar da cewa in an zo matani ma shi kansi, to shi kuma zai fi ƙarfin raunanan sa. Daga nan kuma zaka ga in an hada da raunin isnadi, to sai ya zama to karɓuwan hadisi da rashin karɓuwan sa zai iya bayyana. Amma saɓani ya zo tsakanin hukuncin hadisi da ifi, saɓani ya zo tsakanin magabatan musulmi na daga Shi'a da Sunna dangane da ruko da hadisi wanda yake da ifi ne. Akwai wanda ya kore halaccin aiki da hadisi mutlaqan gaba ɗaya da rabe-rabensa, ya sauke shi manzilal adam gaba ɗaya, kaman babu shi, haka za a yi mu'amala da shi. Daga cikinsu akwai wanda ya halatta aiki da shi a wasu wurare banda wasu wurare. Za a yi aiki da shi kamar a kisosi, kamar a wa'azuzzuka, kamar a sunnoni, amma ba wani ɗaukan fatawa ba. Idan ka ɗauki malaman Shi'a, magabatan Shi'a sun tafi akan rashin ingancin aiki da khabari da ifi mutlaqan. Wannan shi yake bayyana daga kalmomin su, musamman akan aiki da irin hadisai. Akwai wanda ya bata aiki da al-khabar al-wahid min al-asas, wato duk hadisin da ya zamanto khabari ne na mutum ɗaya, na ga muku misalin sa baya, to daga asasi sun ce a'a, sawa'un sahihi ne, hasani ne, muwassaqi ne ko da'ifi. Akan waɗannan, a saman waɗannan akwai Shariful Murtada. Zaka samu wannan a cikin Az-Zari'a fi Usul Shari'a na Shariful Murtada a shafi na 336, yayi tafi akan wannan zance din. Daga cikin su akwai wanda ya halatta aiki bil khabar al-wahid da khabar al-wahid, kamar Sheikhul Mufid, Sheikh Tusi, Al-Muhaqqiq al-Hilli. Lokacin da Sheikhul Mufid yake sharɗanta an takuna ma'al khabar qarinatun tashhadu bi sidqihi, ya sharɗanta cewa dole ya zamanto hadisi yana tattare da wata karina, wannan karina tana shaida akan mene, akan gaskiyan hadisi da. In ka koma littafin Tazkira bi Usul al-Fiqh na Sheikhul Mufid, shafi na 28, zaka ga wannan magana din. Akwai wanda ya tafi kan haka. Kaga Sheikhul Mufid abin da shi ya nuna kenan. Washtarada Sheikh Tusi, shi ko Sheikh Tusi sai sharɗanta cewa an yarwi al-khabara man kana min at-ta'ifati al-muhiqqa, ya zamanto hadisin nan da'ifi wanda ya zamanto daga cikin mazhabar gaskiya ya rawaito shi, wa yahtassu bi riwayatihi, kuma ya takaita da ruwayoci, wa yakuna ala sifatin yajuzu ma'aha qabul khabarihi, tare da haka kuma ya zama yana da wata sufa wadda take tilasta a karɓa hadisin ta min al-adalati wa ghayriha, na daga adalci da wannan adalci. Wannan shi zaka samu a cikin Kitabul Udda, Uddatul Usul na Sheikh Tusi, mujalladi na 1, shafi na 100, dangane da aiki da khabarul wahid. Wannan kenan automatically mun shiga tantance hadisi a cikin irin bayanan da muke ko. Na kawo mutum uku ne ko? To sai kuma shi kuma Muhaqqiq al-Hilli, shi kuma sharadin sa na aiki da hadisul wahid shine Muhaqqiq al-Hilli, banda al-Allamatul Hilli. Muna da hilloli guda biyu cikin manyan malamai, akwai Muhaqqiq al-Hilli, akwai Allamatul Hilli. To banda Allama din wanda shi a karnonin tsakiya ya rayu, Muhaqqiq al-Hilli. To shi kuma ya ce adalatul rawi, yayi la'akari da sharadin adalar mai ruwaya ka sharadin fil amal bil khabari, a matsayin sharadi na aiki da hadisin sa. In kana son ka san wannan, a cikin Kitabul Ma'arij wanda ake kira Ma'arijul Usul na Muhaqqiq al-Hilli, A shafi na 149 a cikin fasali na 3 ya faɗi wannan hukunci. Amma wannan zancen da mutaqaddimai kenan, magabata. Amma wanda suka zo daga baya a Shi'a su ma sun yi saɓani akan aiki da khabar da'if, wanda shi wannan takasimin kuma kunji daga wani lokaci a ya fara aiki, wala Allah karni na 5, wasu sun ce karni na 7. To kare kenan su mutaakhirai su ne waɗanda yanzu khabar da'if za su kalla ba khabar wahid ba. To shi mutaakhiran shi a sun saba ne akan aiki da khabari da'ifi, hadisi da'ifi, ba'da an ittafaqu ala jawaz al-amr bil khabar al-wahid, bayan sun dace akan cewa khabar al-wahid za a yi aiki da shi. Kun san menene khabar al-wahid? A'ammu min khabar ad-da'if, ya fi faɗi akan khabar ad-da'if. Wa kadhalika ala adam jawaz al-amal bil khabar ad-da'if, bayan sun dace akan rashin halaccin aiki da khabar da'if akan abin da ya shafi ahkamul halal wal haram, sun dace akan haka mutaakhirai kenan. To saboda haka fa minhum, daga cikin su sun sassaba ne ba an dacewan su akan wancan ittifaqin su akan halaccin aiki da khabar wahid, sannan kuma ittifaqin su akan rashin halaccin aiki da khabar da'if akan abin da ya shafi ahkamul halal wal haram. To daga cikin su akwai wanda ya halatta aiki da khabar da'if akan abin da ya shafi kissosi da mawa'iz wal fada'il da falaloli, wa'azuzzuka, kissosi, sunnoni, mustahabbat da mustahabbobi. Wa zalika bina'an ala qa'idati tasamuh bi adillati sunan. Wannan ya gina ne akan ka'idar nan wanda suke kiranta da ka'idatu tasamuh fi adillati sunan. Wannan sun gina ne akan haka min qabil shahid al-amili al-awwal, akan bisa ka'idar shahid al-amili a shahid al-awwal da kuma ɗansa a shahid sani da Sheikhul Baha'i da Sheikhul Ansari. Za ka samu wannan ka'ida ɗin na ka'idatu tasamuhu, ban sani ba yana buƙatar sharhin shi ko ba buƙata, amma dai alal akalla za ka samu a cikin zikirar Shi'a na Muhammad Al-Makki Al-Amili, mujalladi na 2, matlabi na mujalladi na 2 shafi na 34, matlabi na 2 far'in ƙarshe, wato kenan far'i na wanda ya zo daga baya. To shi kuma Shahidi Sani ya tafi akan wannan ra'ayin, zaka same shi shi ma cikin Al-Bidayat fi Ilmi Diraya na dan Imam Shahid al-Awwal, shine Shahidi Sani, a shafi na 25, babul awwal, wajen babun kasama hadisai. To shi kuma Sheikhul Baha'i shi ma nashi zaka same shi a cikin Al-Arba'una Haditha na Sheikhul Baha'i, shafi na 399, hadisi mai lamba na 31 zaka samu wannan. Sheikhul Ansari kuwa da muka faɗa, shi kuma zaka samu nashi a cikin Fara'idul Usul da Sheikhul Ansari, mujalladi na 2, shafi na 155, wajen ambatan ka'ida nan ta tasamuhi, wato fi adillatus sunan. Wannan ka'ida din ban sani ba, kamar yadda na faɗa, za mu karanta ta ba za mu karanta ba, zai saba ma lokacin, ma'ana zai kai mu zuwa ga wani lokaci da ba mu so haka nan ba. To sai kuma Ibn Fahad al-Hilli kafin su, shi kuma cikin Uddatud Da'i, shafi na 13, shi ma ya tafi akan wannan ra'ayi. To bari mu ɗauka, wato akwai ka'idar da take faɗin cewa an yi sassauci akan abin da ya shafi dalilan aikata sunnoni. Don haka nan akan wannan ka'ida din za ka ga wasu al'amura da suka shafi sunnoni su an sauƙaƙa su, ba a tsananta su. Bari mu bari haka. To daga cikin su kuma akwai wanda bai halatta aiki da hadisi da'ifi ba mutlaqi, ya kuma ƙi karɓan waccan ka'ida ta ka'ida ta samu, bai karɓe ta ba gaba ɗaya cikin malaman shi na ƙarshe. Daga cikin wayannan akwai marubucin Almadarik na Sayyid Muhammad Al-Amili, lokacin da yake cewa, yana cewa ma qila min anna adillatas sunan, abin da ake faɗa na cewa dalilan sunnoni ya tasama, yana bayar da dama da sassauci fiha a cikin sa, a cikin wannan dalilai, bima la ya tasama fi ghairiha, da irin abin da ba ya sassauci a wasun su ba, fa mansurun fihi, to akwai fa nazari a cikin sa, li'anna al-istihbab hukmun shar'i, saboda shi ba fa mustahabbancin hukunci ne na shari'a, mustahabbanci fa tawaqqafa ala dalil shar'i ka sayar haka. Dan haka ya dogara ne kacokan akan hukuncin shari'a kamar sauran hukunce hukunce. Don menene za a ce an yi sassauci akan mustahabbai? To da zaka same shi a cikin Madarikul Ahkam Na Sayyid Muhammad al-Amili, mujalladi na 1, shafi na 13. Akan haka za mu ga mutaakhiran Shi'a a ɓangare na biyu sun tafi akan haka. Su ma Ahlus Sunna fa suna da saɓani a taƙaice wurin aiki da riko da aiki da hadisi da'ifi. Su sun kasu zuwa gida biyu: akwai wanda ya halatta aiki da hadisi da'ifi akan falalolin ayyuka da kwadaitarwa, targhib wa tarhib zuwa ƙarshe. Daga cikin su Sufyan Sauri, Khatib al-Baghdadi, Ibn Salah. Sufyan Sauri nan zaka samu wannan hukuncin nasa in kana so a cikin abin da aka rawaito daga kowannen su, kamar yadda aka rawaito daga yan Shi'a. Na Sufyan Sauri zaka same shi a cikin Al-Kifayat fi Ilm Diraya na Khatib al-Baghdadi, ya faɗi wannan ra'ayi din wajen babin shafi na 134, babin tsanantawa hadisul ahkam da halacci fadail. Daga cikin yan uwa Ahlus Sunna akwai wanda shi kuma Sufyan Sauri ya faɗa. To Khatib al-Baghdadi shi ma mun ce a cikin Al-Kifayat fi Ilmi Diraya Khatib al-Baghdadi, shafi na 133, shi ma wannan bayanin ya gabatar da shi. To sannan Ibn Salah yana cikin masu wannan ra'ayi shi ma, Ma'arifatu Anwa Ilm al-Hadis na Ibn Salah, shafi na 210, nau'i na 42, fasali na 1, akwai wannan bayani. To wannan takaitaccen magana kenan, amma cikin sa akwai wanda ya rafadin aiki da hadisi da ifi mutlaqi, kamar Ibn Hazm al-Andalusi ba zahiri da mazhabar Zahiriya, ko Ibn Hazm al-Andalusi da mazhabar Zahiriya, shi kan wannan ya haramta aiki da hadisi gaba ɗaya da ifi ne, kamar ne zuwa cikin Al-Milal wal Ahwa wa Nihal na Ibn Hazm al-Andalusi, mujalladi na 2, shafi na 222, fasal kaifa tamma naqal al-Qur'an wa umur din. Ta wannan babun za a samu wannan. Wannan shine zan iya takaita kenan magana dangane da abin da ya shafi hadisi da ifi, wanda shine mawdu'in magana. Abin da yasa ya zama yayi faɗi wannan bayani din da yawa shine saboda yanda wasu suke ƙoƙarin su dangana wa Shi'a raunin hadisi, da hadisin da aka kawo kamar rauna ne, to wanda nake faɗin ba haka nan ba ne. Wannan babi nawa ya tsawaita har ya kawo ni bayani. To ya kamata in kasa shi gida biyu, cewa akwai mizanin isnadi, akwai kuma mizanin ma'ana. Wato ta fuskan duka guda biyu ana kallon mizanonin guda biyu. Idan aka ɗauki ilimin hadisi, za a tara akwai a wurin Shi'a kamar a wurin Sunna ya tafi zamuna daban-daban. Wato wani lokaci zamani din shine ke farlanta wato buƙatar wani ilimi wanda zai toshe wani gibi wanda ya bayyana wanda da babu shi a baya. Ina son a fahimci wannan a farkon tafiya. To saboda haka har bayyanan ilimin isnadi da mizani da ma'auni, to shi ma yana zuwa ne a nan a wajen mu. To don haka nan, shin hadisi zai zamanto ta fuskar isnadi sahihi ne ko ba sahihi ba? Idan ya zamanto mawdu'i ne tun farkon sa, zai zamanto kaga ba za a karɓe shi ba. Mu a gurin mu babu wani littafi wanda yake guda ɗaya ne dukkan shi sahihi ne, duk abin da ke cikin littafin dai ba littafin Allah ba ne ba. To littafin Allah shi kadai ne wanda yake sahihi. To ta fuskar isnadi ana kallon har ila yau wani irin nau'in mutum ne ya ruwaito irin waɗannan hadisai. Dan mu ba ruwan mu cewa wannan wanda ya ruwaito hadisi ya an fitar da hadisin a littafi kaza ko, amma muhimmi shine wani ne ya ruwaito shi. A wurin yan uwa zaka ga suna hukunta cewa Kitabul Bukhari kitabi ne sahihi, littafi ne sahihi. To za mu yi musu tambaya cewa wani ne ya faɗi wannan? Shi Bukhari ne ya faɗa haka da kansa ko? To kawai daga mutum ya faɗa haka da kansa, ko ne ko ya wallafa littafi, dama yana ganin ingancinsa. To menene ma'aunin inganta wannan magana? To kaga ba wata ruwaya bace wadda ta zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama inda za a yi mata kallo na mawdu'iyya. To a nan wurin irin wannan da'awa din ba za mu gina akan nan. Kowanne ne rubuta littafi dama zai ce shi sahihi ne.
Ulama ul-jarh wa ta'dil su ne suka zo suka faɗi wannan. In ka kuma zaka tarar da cewa Ibn Hajar a cikin Tahzib at-Tahzib, Zahabi a cikin Mizan al-I'tidal, Ibn Mu'in, Ajli, Khatib a cikin Tarikh Baghdad. To shi kenan sai zaman to su suka faɗi wannan. To ka ɗauki mizanin isnadi ka gani wanda waɗannan ɗin suka jingina da shi wurin auna, wurin hukunci da irin hukuncin da suka yi, wurin wasaƙa masu ruwaya da da'afa hadisai. In ka ɗauka za ka ga cewa to in abin da ke cikin Al-Bukhari wani lokaci shi kuma sai ya zamanto da matsala sosai gaskatawa. Ina son ne ba da misali akan yanda 'yan sunna suke wasaƙa ruwaya idan ka auna shi da yanda 'yan shi'a suke wasaƙawa, ba tattaunawa dangane da kwatanta ra'ayoyin da fifita wani akan wani ba, duk da ya zama tilas akan haka, wanda darasi na gaba insha Allah shine zai zo akan haka nan. Don haka nan babun tausiki da rashin tausiki, za ka ga na wurin yan uwa ahlus sunna, musamman rijalul sanad, ka dangana duk abin da ke cikin Bukhari sahihi ne, duk da wasu malamai sun tafi a sabanin haka nan. To mu ba mu da irin haka shi a ne abin da nake son ce kenan. Saboda haka duk wanda zai ɗauko maka abin da ke cikin Alkafi ya ce maka duk saboda hadisi ne ya zo cikin Alkafi, wani ne ya zo cikin kaza, ko kuma a hatta ma ya dangana ingancin gawa ne. So ai ba kowane malami ne ya inganta hadisi ingancin sa yake inganta sa yake zama daidai ba. Babu wani malami ƙwaya ɗaya wanda idan ya inganta hadisi shikenan ingancin shi duk malaman shi za su tafi haka. In ka fahimci cewa ijtihadi na aiki a ilmul hadis, inganta hadisi da rashin inganta hadisi, malamai suna da mabani mabambanta, kuma duk mutumin da ya ɗauki ingantawan wani bisa takalidi ba bisa shi ya isa zuwa ga natija kan cewa wannan ingantawan yayi daidai ba, to shi muqallidi ne, kuma za ka yi takalidi da muqallidi ba. Kaga muqallidi ba ka iya shi ma takalidi da shi, ya zama muqallidi a daidai lokacin muqallidi kuma a'a, sai dai kai takalidi da wanda zai iya kai ka, wanda ya cika sharuɗa. To idan ya zama to shi ma bai iya kai kansa zuwa ga ingancin hadisi ba, sai shi ma dai ra'ayin ingancin wani ya ɗauka, kaga ba za ka iya riko da shi a cikin ma'arif ɗinka na addini ba. To saboda haka ko da ya isa zuwa ga natija, na faɗa irin wannan maganan a baya, ko da ya isa zuwa ga natija kan ingancin wannan hadisin ko ingancin wannan ruwaya din da wancan malamin ya tafi akan ta, sai ya zama yana da dalili, saboda dalili kaza da dalili kaza yasa na yadda da ra'ayinsa, ko saboda ra'ayinsa ya zamanto na karanta shi na ga babu abun da ya kalubalance shi, ko kuma a mun isa zuwa ga natija iri ɗaya, amma wanda shine galibin haka zaka tara na isa zuwa ga natijar da malam wani ya isa zuwa gare ta, tare da cewa a hanyar mu ta sassaɓa. Saboda haka nan babu a kallafa ma ɗan shi'a abin da ya zo a cikin hadisinsa mutlakan saboda ya zo a cikin Alkafi ko ya zo a cikin Tahzib. Na ɗaya, wannan ba ingantaccen magana ba ne, ba ingantaccen tafiya ba ne, ba ingantaccen fahimta bace. Abu na biyu, ba za ka kallafa wa ɗan shi'a ingantawan wani malami ga wani hadisi ka ce hadisi ne sahihi a wurin malaman shi'a ba. Wannan ba magana ce ingantacciya ba, saboda malaman shi'a sassaba kan ingancin hadisi bisa mabani, saboda sabanin mabanan su. In ka ɗauki malami ɗaya gaskata wannan hadisi din ya ce ingantacce ne, to shi ya ce ingantacce ne a bisa mabnansa da waɗanda suka isa zuwa ga irin natija irin tashi ko da sabanin hanyar su. So ba za ka iya gane cewa ba za ka iya hukunci ga dukkan malaman shi'a kan ingancin wannan hadisi ba, ba ma za ka gane haka nan ba har sai ka san yadda suke yi irin wannan. Kai kuma za ka iya isa zuwa ga yadda suke isa zuwa ga natija ba sai ka zama mujtahidi kamar yadda suke zama, ka mallaki kenan sanadarorin ilimi irin nasu. Da haka ne yake da wahala ya zamanto ma malamin ahlus sunna, musamman masu babatu da surutai, kaga sun faɗa maka wani abu nagartacce dangane da ingancin hadisi ko rashin ingancin hadisi na shi'a dangane da shi'a, zai musu wahalan gaske. Sannan suna kurakurai da dama, su ce ai malaman shi'a ma sun ce kaza, ai littattafan shi. Ka mallaki duk abin da kaga dama ka mallaka, ai littafi ya buɗe yake, ai ba boya ka rubuta littafi ba. Gashi nan muna da su barjik, za ka iya zuwa kasuwa ka saya a ko ina, za ka iya samu su ta intanet, ka mallaki duk abin da za ka mallaka, za ka iya downloading, amma baka mallaki Ilimin fahimtar wannan hadisi, baka mallake su ba, ba mujarradin downloading hadisi ta internet ko siyan shi a kasuwa, littafi ka sai Bihar al-Anwar, baka mallaki mabudin abin da ya inganta da wanda bai inganta ba na Bihar al-Anwar ko na Alkafi, sawun usul ne ko furu'ul kafi ne ko Rawdatul Kafi, ko Man La Yahduruhu al-Faqih ko kuma Tahzibul Ahkam, baka mallake mabudin buɗe su ba. Malaman Shi'a ba sa mu'amala da hadisi yadda 'yan sunna suke mu'amala da hadisi. Wurin tantance hadisi muna kallon isnadi, muna kallon mene, muna kallon ma'ana, duka guda biyu. Kuma akwai hanyar da kowane malami yake bi wurin inganta hadisi da wurin raunata hadisi, wanda insha Allah zan zo nan gaban faɗi haka nan. Lokaci ya ja sosai ta yadda na so a ce wannan darasi na biyu ya zamanto ingantawa da rashin ingantawa, sai zamanto naƙadin. A zaman na uku sai zamanto naƙadin abubuwan da wasu suke faɗa dangane da yadda 'yan Shi'a suke yin haka da an san wannan naƙadodin. In Allah ya waffaƙa ni zan haɗa wa'annan guda biyu zaman ƙarshe insha Allah. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.